Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba, kamar yadda tashar ta shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda za mu dira wato gida Najeriya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa arewacin Najeriya ya faɗa cikin zulumi sakamakon sace fiye da mutum 500 a mako ɗaya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyo mu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Yadda arewacin Najeriya ya faɗa cikin zulumi sakamakon sace fiye da mutum 500 a mako ɗaya. 'Yan bindiga sun mamaye ɗaruruwan ƙauyuka a arewa maso yammacin Najeriya, inda suka maye gurbin gwamnati da masu sarautun gargajiya. A wannan hali da ake ciki, ba za a daɗe ba za su soma wato ƙwace ikon dukkanin ƙananan hukumomi, in ji Audu Bulama Bukarti. Harin da 'yan wasu bindiga suka kai a ƙauyen Gidan Bakoso na ƙaramar hukumar Gada a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya, inda sace ɗalibai 15 na wata tsangaya ranar Asabar, ya sake jefa yankin cikin zulumi gabanin soma azumin watan Ramadana. 'Yan bindigar sun kai harin ne a daidai lokacin da gwamnatin ta jihar Sokoto ta ƙaddamar da rundunar tsaro ta 'yan sa-kai a yunƙurinta na shawo kan tsaro wato da ya addabi wato jihar. Kuma hakan na faruwa ne kwana guda bayan wasu 'yan bindiga sun kai hari kan ɗaruruwan musulmi a yayin da suke sallar Juma'a a unguwar Maƙera da ke yankin wato Kwasa-kwasa a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna, inda suka kashe wasu mutane sannan suka yi garkuwa da wasu. Kazalika, a dai jihar ta Kaduna a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wasu 'yan bindiga sun kai hari a makarantar firamare ta sakandire da kuma sakandire da ke ƙauyen Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun, inda can ma suka sace ɗalibai da malamansu kusan su 300. Kwana guda kafin harin na Kaduna, wasu 'yan bindiga sun sace fiye da mutum 200, galibinsu wato mata da ƙananan yara wato da 'yan gudun hijira a Gamboru Ngala a jihar Borno, yayin da suka je daji domin saro itacen wato girki. Shugaban Najeriya, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, da gwamnonin jihohin da lamarin ya faru sun sha alwashin ceto mutanen da aka yi garkuwa da su tare da ƙara ƙaimi wurin tabbatar da tsaro a yankin. A saƙon da ya fitar a ranar Juma'a, shugaban ƙasar ya ce ya baiwa jami'an tsaron ƙasar umarni su gaggauta kuɓutar da mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihohin Borno da Kaduna da ke arewacin ƙasar. Na samu bayanai daga manyan jami'an tsaro game da hare-haren biyu da aka kai a Borno da kuma Kaduna, kuma ina da ƙwarin gwiwar cewa za a kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su, in ji Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ya ƙara da cewa na umarci jami'an tsaro da na leƙen asiri su gaggauta kuɓutar da waɗanda aka sace, sannan su tabbatar da hukunta waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin. Shugaba Tinubu ya jajanta wa iyalan da 'yan uwan mutanen da aka yi garkuwa da su a jihohin guda biyu, sannan ya ce nan ba da jimawa ba za a kuɓutar da dangin nasu. Sai dai mazauna yankunan da lamarin ya faru da kuma masu sharhi sun yi gargaɗin cewa rashin tsaro na neman ya ci gwamnatin Najeriya da yaƙi, sannan suka buƙaci a ɗauki ƙarin matakai na zahiri. Mai sharhi kan sha'anin tsaro wato Audu Bulama Bukarti ya ce muddin gwamnati ba ta tashi tsaye ba, rashin tsaro a arewacin Najeriya zai fi ƙarfinta. 'Yan bindiga sun mamaye ɗaruruwan ƙauyuka a arewa maso yammacin Najeriya, inda suka maye gurbin gwamnati da masu sarautun gargajiya. A wannan hali da ake ciki, ba za a daɗe ba za a soma ƙwace ikon dukkanin ƙananan hukumomi. Dole gwamnatin Najeriya ta ɗauki babban mataki kuma nan take don magance wannan wato matsala, in ji Audu Bukarti Bulama a saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta.
Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmanka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.